Miki wata magana. Kar ki sace wani ɗan kyakkyawan saurayin kamani in goce miki. Billahi lalle tun a mafarki ni fa tun a mafarki na fara soyayya da ke kuma na ganki a zahiri. Kin ga kin zama min karfan kafa kuma babu yanda zan yi da ke. Ki duba fa yanda na haɗu na zanzare iya zanzarewa iya fitowa na fito. Allah tun da na to ƴan mata suke kallo na suna kyasa na ce ina ta an tana nan. Allah wallahi.
Kuma aka yi rashin sa'a takan ba a nan take ba.
Kina nufin ba kya suna?
To me zan yi da kai?
Aure.
Aure, ka rasa wanda zan aura kuma kaf faɗin duniyar nan.
Eh. Ke ni fa yanda kika wuce aji na haka ni ma din da kike kallo na nan na wuce duk ajin duk wani saurayi da yake garin nan.
A haka?
A hakan dai.
Ni wallahi na sha ma aikin gidan kaji kake.
A haka. Ke kin san nawa na sai wannan kuɗin? A kuɗin Najeriya nan 40,000 da wani abu. Wannan iya wannan rigar ba a zo kan wandan ba uwa uba.
Shiru mai shiru.
Tsada. Kuɗi. Ran. Son.
Ke me kike a nan? Ban hana ki tsaya da samari ba?
Ya Sadiq, wallahi wani ne yake takura mu kullum sai dawo school siya.
Kin dawo a makaranta ko uniform baki tsaya ba shine zaki tsaya a ƙofar gida. Wuce ki shige cikin gida ki. Kai malam, wannan kanwata ce.
Mu wannan muke yi, mu diga muke ɗauka mu je mu rufe masallaci.
Ka kalli shigarka, ka gani, kalli kanka. Kalli irin kanku ne dama masu irin masu sata kajin mutane.
Ni da kaga kaina a haka, ni ba haihuwar kasan nan ba ne.
Ai ba haihuwar ƙasar nan ba kamar ya.
Saboda a gabashin Saudiya aka haifan.
Yan iskan unguwa dai kawai. Yan iskan unguwa ku zo ku hana yaran mutane karatu.
Kai, wai da yawa amma tambaya guda ɗaya.
Ina ji.
Wai kai da kake wannan ma zakalkalar haka ce wani ciccijewa. A addinin ka an rubuta ma cewa za ka auri kanwarka?
Eh, na ji. Amma ma zan ba wa ƙanwata mutum kamili mai kirki zan nema in bawa. Mai shigan mutunci.
Ya. Ni alƙur'an ban ma yarda da kai ba. Saboda kai dama haka suke su sa dogon riga su cuce mu. Ya an ga mai da ku tsaf. Ko ku tahi bakin abun nan ko kuma ku zo ku kwahe mutum. Ni sai na duba gaba na ma alƙur'an. Dan kai yanzu da kai mun Barcelona. Ka sutare na a banza auri.
Ita gabar mana ƙofar gida ko in sa a yi ƙasa ƙasa da kai.
Allah na jin yarinya na ba a yi mata polio ba. Na ga tana tafiya haka haka kafafuwanta na ci ma keke take tuka wallahi. Ai wai a kar take tafiya. Ka aure ta.
Maza a gari.
Lafiya lau wallahi.
Kwana biyu fa ka ɓuya.
Ba abin da sai a hankali.
Ya yanayin garin dai na ga kana ɗan caccanzawa ne.
Sai dai ka bari kawai abubuwan ne sai a hankali wallahi.
To ya batun motar nan?
To ba an riga da an sayar da ita ba.
A'a ba da Allah da
Allah ko an ce za a kawo min wani har yanzu shiru wallahi.
Yara suna ai bai kamata a ce kamar mu manyan yara ba muna yawo a ƙafa. Ya kamata a ce a kawo motar nan wallahi.
Gaskiya dai kam. Da ita kuma abin bai fi tafiya ba.
Saboda ina ganin yara waɗanda ba su kai wa ma aji amma sun yi suna hawan mota kuma mu a ce gani.
Wallahi abubuwan ne sai a hankali wallahi.
Ko da yake ni na ga yadda Umma take. A zuma da na je gidan na ga yadda ta yi min wani yanayi ban ji daɗin abun ba sosai wallahi. To kawai ka san abota. In kana son in kana tare da mutum dole ka mai wannan.
Gaskiya dai kam. Ya Musaddiq ya maganar Suhailat ne da
Kai, rabu da yarinyar nan. Wallahi ba na son ta. Na tsane ta.
Sabida me kuma me ta yi ma?
Ka bari kawai. A kuna magana da ita ba?
Eh, abin har ya kai ga haka.
Ka ɗan taɓa ta za ta ma labari amma ni tuni na fita wallahi. Maza.
A a a a. Kai, na bai nan. Wallahi a nan ina ne jikin dona na taho. Allah wallahi.
Kai dai wallahi kai dai in maye ne ka kama mutum mutum ba zai iya warkewa ba.
Allah malam ba mana soyayya a nan, ya kamata ku tafi can ku je ku soyayya.
Ai ka Wallahi wannan inda maye ne ya kama mutum, mutum bai san
Kai ka zo kana wani ba a soyayya a nan, to an yi. Za ka zo saboda ta zo shagon ka za ka zo ka rena mana hankali. Allah ka lockdown. Alƙur'an ba ga dana kake da shago ba. Ba ga dana kake da shagon ka ba, Allah ka lockdown. Kuma yana ma bita wallahi.
Nan ya ci wuta, ɗan wiwun ma ba sa zuwa siya. Sun yadda na musu.
Wa, ba ne.
Aka yi ne ba.
Ya ake ciki na wanda yau ɗin nan kasuwa ba sai aka yi. Ya ake ciki?
Allah ba labari. Kai kullun ka zo a baka a baka.
Ai, ya muna ma wannan magana kana mana wannan magana.
To ya za ka yi? Dan ka sa wannan rigar. Ya za ka yi?
Ina ma abun yake ne ba tukunna. Ina abun yake? Ai shi na nan to wallahi mun yana kai ka bariki.
Ina daga ma.
Kai ya aka yi ne? Yana kai ka bariki fa.
Ina daga ma.
Yana kai ka bariki mu tafi.
Ina daga ma.
Bariki za mu tafi kawai.
Tsaya mu sasanta ma.
Sasantawan me?
Tsaya mu Tsaya mu sasanta
Kai je mun je barak fa kai. A ina. Wannan ai da mai ba.
So nake ka ɗago ido ka kalle ni, ka faɗi abin da kake so ka faɗa.
Ni ba mai kuɗi ba ne, ni mai rufin asiri ne, kuma ni ɗan asali ne.
Komai ya yi farko yana da ƙarshe.
Ba za ki gane ba ne. Na daɗe da sanin wannan zancen.
Kuma menene ka cire shi a ranka.
Ban san daga ina wasiƙan nan take ba. Kuma saƙon soyayya ne a ciki.
So da numfashi abin ƙi daban haushi.
Lafiya wajen wa ka zo, don ni ban san ka ba kuma ban taɓa ganin ka ba.
Amma ni na taɓa ganin ki, kuma na ma sha ganin ki.
Gaskiya Hajiya, ai ba komai wallahi. Ai Alhaji mutumin kirki ne.
Lafiya?
Ba komai Hajiya. Kawai dai ina jin daɗin zama da ku. Kuma ba komai ta mun ba ta bani da tukwici.
Ki amfani da damarki.
Wannan tunanin shi nake yi kullum a cikin zuciyata.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ki ce fa ne.
500. Me zan yi da 500?
Duk fa kayan abinci mana da shi.
Ba mu shirya haka ba. Ta yaya zan yi rinka dan samun yan canji na a cikin wannan kuɗin?
Yan canji.
Ya mai gidan naki?
Zama sai a hankali. Ci da kyar sha da kyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya zo ki bashi wannan.
Wannan takardar kuma na me?
Dakata. Saƙon abin da yake tafa da ni yana cikin wannan. Idan kika bashi zai sanar da ke koma menene.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Duk lokacin da na zo shimfiɗa ki, sai ki tashi ki koma falo. Wai me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne.
Ka biya ne?
Ni mijinki ne fa. Ke matata ce.
Amma ai sadakin da ka biya a gaban idon jama'a ne. Ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya, sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na.
Wajen ka na zo game da abin da ke ƙunshi a cikin takardar nan.
Dakata. Ba na son jin komai daga gare ka. Abin da nake so ka aiwatar da abin da na umarce ka akan wannan takarda.
Kar ki yadda ki tsufa gidan mijinki biki tara komai ba.
Ko kwanciya zai yi da ni. Sai ya biya ni, haka ake so mana.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Me wannan?
Ki duba ki gani mana.
Takardar me?
Ki duba ki gani, za ki gani a ciki.
Wannan takardar nake son na gani.
Wannan?
Eh.
Ba ki da hurumin da za ki ga wannan.
Me na maka?
Ba umarni na ba ne, umarni ne daga sama.
Umarni daga sama?
To wallahi idan kika kashe shi ko kika kashe ta, wallahi sai hukuma ta daure ki. Ni da na haife ki, wallahi tallahi sai na tsine miki albarka.
Umma ke kika haife ni fa.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Kin gani?
Inna lillahi. Ƙawata?
La. Anya mijin nan naki zai dawo da ke kuwa? Kin ga a baki take bashi. Kin ga shi ma a baki zai bata. Ƙawata. Gaskiya mijin nan naki na son matan tashi. Anya ku zai dawo da ke?
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Me kai wa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka?
Kar ka rufe idanuwanka, ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi, domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
Shi isa ni gaya maka Alhaji, ni ba san wannan haɗin nake yi ba. Na ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Abba kai haƙuri, amma ne maka alƙawarin a bani sati biyu insha Allah zan nemi Husna duk inda take.
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa.
Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake, ka tozarta na a idan duniya da idan jama'a.
Na buɗe gidan gala a Sabon Gari, na buɗe gidan gala a Wudil, amma kaf ba a takura min ba sai da na buɗe a gari na, a ƙasata.
Tun da matarka ta bar gidanka ban taɓa jin ɗuriyarta ba har yanzu nan.
Tuggun Soyayya shiri ne daga kamfanin Hausa TV.
Wai sai an bincika dole ne a bar wannan zancen mana.
Ko ƴar bera ce ka sake shi ya tafi, ai ka nemo shi.
Tuggun na Soyayya. Wannan shiri ya ƙware gurin yadda ake zaburar da masoya da irin yadda ake raba masoya, sai a cikin wannan shiri Tuggun Soyayya.
Ba na buƙata, domin na san abin da kika dafa.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
Amma ke mutum ne banza ce Husna.
Amma ya kamata ai ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Kin ga idan za ki faranta min ki faranta min, idan ba za ki faranta min kawai tashi wuciya ta.
Allah ya wuci zuciyarka sanyin raina.
Tuggun Soyayya.
Ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
Ki maza maza ki zo. Ji?
Aiki nake so in baka. Ka kai min wasa don ban taɓa baka aiki irin wannan ba.
Kada da ya manta wannan shiri zai ke zuwa muku daga ƙayataccen YouTube channel ɗin nan da kuka fi sani Hausa TV da Abba Online TV za su ke haska muku wannan ƙayataccen shirin da kuka fi sani Tuggun Soyayya.
Wai ke malama lafiya zaki da mutane da kiran waya suna tsakiyar hutawa?
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai wanda zai lalata ta kuma ya yaudare ta.
Lafiya kike kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka.
Ko ƙarfe na zan dawo, idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
Tuggun Soyayya.
To haƙuri za ka yi Alhaji, ni ma tun da ka zo ai mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan.
Kai kai a ba a yi haka ba, saboda jiya gaba ɗaya an shafa bayan na da amoniki. Ba zai yiwu kuma in zo in ɓallo ruwa ba ko.
Ina so zan baka wani aiki ne.
Wanne ne ɗakin ne naki?
Idan har ka yi min aiki mai kyau, zan iya biyan kamar har 40,000.
To ki bar ƙofa abu. Tuggun Soyayya zai na zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. A duk sati za ku ga episode ɗaya daga cikin shirin Tuggun Soyayya.
Lahira ne kadai idan an je ba a dawowa, amma duk nisan gari da inda ka zurma kafarka sai ka dawo. Tantabara da 'ya'yanta biyayya sai dai a bar mata kurum. Gidan surukina, gidan surukina. Zaƙin miya da magi ya hana shi jin maganar kowa, labarin ƙanzan kuregi haka yake jin kowa yana faɗa masa, amma shi a wajensa cewa yake gidan surukina, gidan zamana, babu gudu babu ja da baya. Ta yaya za a shawo kansa domin da shi hayyacinsa?
Kai, yaran zamani kaga abu.
Wannan ina ga abin da za yi.
Haka za ka yi ba, haka.
Oh, na fahimta haka. Kai, yarinyar na Allah ya ba ku zama lafiya da.
Wato.
Shin inda ya ziyarta gurin zama ne ko kuma gurin gudu ne? Gidan surukina, gidan surukina. Masu iya magana na cewa idan ka shigo gari to ka saurari duka kawai, in ku ga kowa da jela to samu tsimma kai ma ka ɗaura. Gidan surukina.
Sai na dawo ba. Karo kuna ɓannan kuɗi. Ah, wa'annan kuma fa.
Ina kwanan ku?
Ai Abba TV ce wannan. Abba, gidansu wannan lahirar. Nan gidansu ne kullum ba sa rabo da sai da dambu da rama.
Ba dangwalawa.
Honey.
Wallahi ita ce. Wallahi kankana ce.
Jifa abubuwan da ka ci jiya kuma yanzu tun da safe da farar safiya ka ɗauko wannan ka ɗauko wannan ka sa a gaba sai ci kake. Haba Abba.
Ke bari ki ji in gaya miki, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suna na asibiti. So ake a ga mutum ya ci ƴan wannan, ƴan wannan a ga ya sa a baki ana alhamdulillah.
Nai baƙi suka tarar da mahaifina yana irin wannan cin abincin baka kunyatar da ni ba.
To kan na ci so yunwa ta kashe ni shikenan sai a zo a binne ni.
Ba ina nufin yunwa ta kashe ka ba, Abba ka ci a hankali yanda zai ƙosar da kai. In ma baka ƙoshi ba za a ƙaro maka, amma irin wannan haɗama haka Abba.
To kin fi so idan ka haka?
Yawwa Abba.
Kamar mara lafiya? Alkur'an ƙarya kike.
Dan Allah Abba kar ka ƙara.
Allah ya azurta ubanki da lafiya, amma kuma sai bakin ciki zai biyo baya. Kwana na ɗaya a gidan nan kin fara min hasada. Jiya zan figi kaza, mutumin nan yana aban min, amma kin sa hasada a ciki.
Gidan Surukina, Gidan Surukina. Mashiryin wannan shirin Sani Igwe, labari da tsarawa Hafizu Uba, wanda ya ba da umarni Hafizu Official. Gidan Surukina, Gidan Surukina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na safe a tashar mu ta YouTube mai suna Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna kararrawa, da zarar mun sake shi zai zo muku cikin waya ku kai tsaye.
To.
Abba.
Baba. Baba wannan. Baba wannan.
Abba wannan kayan kuma fa.
To ba kun ce ba na wayewa ba kuma ina ta yawo da kaya ɗaya. Ai zuwa ne na je can na gansa ana ta jerawa ana siyarwa.
Kawai baba dan kaga kaya sai ka je ka siya kaya irin wannan na yara.
Gaskiya.
Ai na ga gidan. Nan dai Allah saka da alkhairi yaro. Yawwa sai an jima.
Na kandala a wannan tawa.
Ai rasu.
Ta rasu kandala?
Wallahi gun haihuwa kan ya fito ya fi sati tana yawo da shi haka. Har aka fara bashi kunu. Ya fara shan madara tana ta yawo da shi. Ya
ɗauko jaka Abba mu je ciki.
Ta rasu wayyo. Ko ni ƙawan nan tawa ce ta rasu kandala.
Ba komai. Allah sarki ba komai, Allah ya ji kanta.
Gidan Surukina, Gidan Surukina ta taburza da tashin hankali a gidan surukansa. Shin ya take kayawa kuma ya za a kare? Gidan Surukina.